Fim ɗin ya fara a zamanin da ya daɗe sosai, a lokacin da duniya take cike da jarumai da al'ajabi. A filin yaƙi, wani jarumi mai suna Ashwatthama ya ƙudiri niyyar kashe jaririn da bai ma zo duniya ba. Jaririn yana cikin mahaifar wata gimbiya, yana son kawo ƙarshen zuriyarta tun kafin ta fara. Sai Ubangiji Krishna ya bayyana, ya hana shi aikata wannan mugun aiki. A matsayin hukunci, ya cire masa wani dutse mai tsarki daga goshinsa. Wannan dutse yana ba shi iko na alkhairi. Krishna ya la'ance shi, ya ce zai rayu har abada cikin jiki mai lalacewa. Ba zai sami hutu ba, ba zai sami mutuwa ba, sai dai idan ya kare matar da za ta ɗauki jikin sabuwar zuwan Krishna a duniya. Shekaru da dama sun shuɗe, duniya ta canza gaba ɗaya. A nan gaba mai nisa, duniya ta zama hamada. Ruwa ya ƙare, mutane suna fama da cututtuka da yunwa. Birni ɗaya ne kawai ya rage mai rai, ana kiransa Kashi. Wani tsohon mutum mai suna Yasin ne ke mulkinsa. Ya kai shekaru fiye da 200 yana rayuwa. Yasin yana zaune a wani katafaren tsari mai shawagi a sama. Ana kiransa complex. Wurin yana tara arziki da albarkatun duniya domin masu kuɗi kawai. Talakawa suna wahala a ƙasa. Lokacin da mutane suka shiga birnin, suna mamakin kyawunsa. Gine-gine masu haske, ruwan sha mai tsafta, abinci mai yalwa. Sai wata mota ta kawo fursunoni. Masu gadi suna duba mata domin su ga ko suna iya ɗaukar ciki. Lokacin da wani uba ya yi ƙoƙarin kare 'yata, sai wani gadi ya buge shi ya faɗi. Wata yarinya mai suna Riya ta tsere, amma Rumi ya kama ta ya kai ta wani boyayyen wuri. A can suka haɗu da Luke. Sun kira Ven ta hanyar bidiyo. Yana jin tsoron kada ayyukansu su jawo fushin Shambala. Sun haɗu da wata mai ciki mai suna Divya. An yi gwaji a kanta. An gano jaririnta ba shine jikin dawowar Vishnu ba. Nan da nan 'yan fashi suka kai hari. Cikin rikici, dutse da ake amfani da shi wajen gwaji ya karye. Riya ta ɗauki wani ɓangare daga ciki. Rumi ya kashe ɗaya daga cikin maharan, amma shi da Divya aka kama su aka kai su complex. Wani dabba mai hatsari ta kai masa hari, sai Komanda Manus ya hana ta. Ya yi barazanar kashe Divya, sai Rumi ya fada inda Shambala take. Divya ta roke shi kada ya bada sirri. Ta san ko ta fada ko bata fada ba, mutuwa ce ke jiranta. Manus ya harbe ta. Rumi ya ruga gare ta, amma ta riga ta mutu. Yasin ya bayyana kansa a matsayin shi kadai Allah. Lokacin da Rumi ya yi magana game da fushin Allah, sai Manus ya harbe shi ma. Yasin ya bayar da lada ga duk wanda ya kama 'yan tawaye. Mariam tana kallon komai ta hologram. A waje, 'yan fashi suna bibiyar sauran 'yan tawaye. Luke ya makale. Sai Bahira da motar AI mai suna Buji suka iso. Sai jarumi mai suna Pava ya shigo cikin salo. Ya fara faɗa, amma nan take ya yi barci. Mahara suna masa dariya. Sai ya farka da dabara, ya kunna waƙa. Ya yi amfani da ƙananan abubuwan fashewa da hologram domin rikita su. Ya dinga jefa su daga gada. Ya doke su ɗaya bayan ɗaya. Bayan faɗa, ya nemi kudinsa. Ya lura da wata alamar addini a belt ɗin shugaban ƙungiya. Cikin complex, an kama mata da dama. Su wani ɓangare ne da Project K. Gwaji ne domin tsawwata rayuwar Yasin. Ana amfani da magani daga jarirai da aka ƙirƙira ta wajinci. Mata ba sa rayuwa na dogon lokaci ba. Wata bayuwa mai suna Suma ta duba su. Wata mata ta ce da a ce ba ta da haihuwa, ba za a kama ta ba. Manus ya yi ƙoƙarin kare 'yata, sai wani gadi ya buge shi ya faɗi. Wata yarinya mai suna Riya ta tsere, amma Rumi ya kama ta ya kai ta wani boyayyen wuri. A can suka haɗu da Luke. Sun kira Ven ta hanyar bidiyo. Yana jin tsoron kada ayyukansu su jawo fushin Shambala. Sun haɗu da wata mai ciki mai suna Divya. An yi gwaji a kanta. An gano jaririnta ba shine jikin dawowar Vishnu ba. Nan da nan 'yan fashi suka kai hari. Cikin rikici, dutse da ake amfani da shi wajen gwaji ya karye. Riya ta ɗauki wani ɓangare daga ciki. Rumi ya kashe ɗaya daga cikin maharan, amma shi da Divya aka kama su aka kai su complex. Wani dabba mai hatsari ta kai masa hari, sai Komanda Manus ya hana ta. Ya yi barazanar kashe Divya, sai Rumi ya fada inda Shambala take. Divya ta roke shi kada ya bada sirri. Ta san ko ta fada ko bata fada ba, mutuwa ce ke jiranta. Manus ya harbe ta. Rumi ya ruga gare ta, amma ta riga ta mutu.
Yasin ya bayyana kansa a matsayin shi kaɗai Allah. Lokacin da Rumi ya yi magana game da fushin Allah, sai Manus ya harbe shi ma. Yasin ya bayar da lada ga duk wanda ya kama 'yan tawaye. Mariam tana kallon komai ta hologram. A waje, 'yan fashi suna bibiyar sauran 'yan tawaye. Luke ya makale. Sai Bahira da motar AI mai suna Buji suka iso. Sai jarumi mai suna Pava ya shigo cikin salo. Ya fara faɗa, amma nan take ya yi barci. Mahara suna masa dariya. Sai ya farka da dabara, ya kunna waƙa. Ya yi amfani da ƙananan abubuwan fashewa da hologram domin rikita su. Ya dinga jefa su daga gada. Ya doke su ɗaya bayan ɗaya. Bayan faɗa ya nemi kudinsa. Ya lura da wata alamar addini a belt ɗin shugaban ƙungiyar. Cikin complex an kama mata da dama. Su wani ɓangare ne da Project K. Gwaji ne domin tsawwata rayuwar Yasin. Ana amfani da magani daga jarirai da aka ƙirƙira ta wajinci. Mata ba sa rayuwa na dogon lokaci ba. Wata bayuwa mai suna Suma ta duba su. Wata mata ta ce da a ce ba ta da haihuwa ba za a kama ta ba. Manus ya yi ƙoƙarin kare yata, sai wani gadi ya buge shi ya faɗi. Wata yarinya mai suna Riya ta tsere, amma Rumi ya kama ta ya kai ta wani boyayyen wuri. A can suka haɗu da Luke. Sun kira Ven ta hanyar bidiyo. Yana jin tsoron kada ayyukansu su jawo fushin Shambala. Sun haɗu da wata mai ciki mai suna Divya. An yi gwaji a kanta. An gano jaririn ta ba shine jikin dawowar Vishnu ba. Nan da nan 'yan fashi suka kai hari. Cikin rikici, dutse da ake amfani da shi wajen gwaji ya karye. Riya ta ɗauki wani ɓangare daga ciki. Rumi ya kashe ɗaya daga cikin maharan, amma shi da Divya aka kama su aka kai su complex. Wani dabba mai hatsari ta kai masa hari, sai Komanda Manus ya hana ta. Ya yi barazanar kashe Divya, sai Rumi ya sada inda Shambala take. Divya ta roke shi kada ya bada sirri. Ta san ko ta faɗa ko bata faɗa ba, mutuwa ce ke jiranta. Manus ya harbe ta. Rumi ya ruga gare ta, amma ta riga ta mutu. Yasin ya bayyana kansa a matsayin shi kaɗai Allah. Lokacin da Rumi ya yi magana game da fushin Allah, sai Manus ya harbe shi ma. Yasin ya bayar da lada ga duk wanda ya kama 'yan tawaye. Mariam tana kallon komai ta hologram. A waje, 'yan fashi suna bibiyar sauran 'yan tawaye. Luke ya makale. Sai Wahira da motar AI mai suna Buji suka iso. Sai jarumi mai suna Pava ya shigo cikin salo. Ya fara faɗa, amma nan take ya yi barci. Mahara suna masa dariya. Sai ya farka da dabara, ya kunna waƙa. Ya yi amfani da ƙananan abubuwan fashewa da hologram domin rikita su. Ya dinga jefa su daga gada. Ya doke su ɗaya bayan ɗaya. Bayan faɗa ya nemi kudinsa. Ya lura da wata alamar addini a belt ɗin shugaban ƙungiya. Cikin complex an kama mata da dama. Su wani ɓangare ne da Project K. Gwaji ne domin tsawwata rayuwar Yasin. Ana amfani da magani daga jarirai da aka ƙirƙira ta wajinci. Mata ba sa rayuwa na dogon lokaci ba. Wata bayuwa mai suna Suma ta duba su. Wata mata ta ce da a ce ba ta da haihuwa ba za a kama ta ba. Manus ya yi ƙoƙarin kare yata, sai wani gadi ya buge shi ya faɗi. Wata yarinya mai suna Riya ta tsere, amma Rumi ya kama ta ya kai ta wani boyayyen wuri. A can suka haɗu da Luke. Sun kira Ven ta hanyar bidiyo. Yana jin tsoron kada ayyukansu su jawo fushin Shambala. Sun haɗu da wata mai ciki mai suna Divya. An yi gwaji a kanta. An gano jaririn ta ba shine jikin dawowar Vishnu ba. Nan da nan 'yan fashi suka kai hari.
Ta fara jin shakku ko ta dace da wurin da take. Riya ta tambayi Ashwatthama game da tsohon yaƙin da ya fara a baya. Sai ya bata labari cewa ya taɓa shan kaye a hannun wani yarima mai baka mai sarki. Amma dan uwansa Ƙara, wanda shine ainihin mai sanda sihiri, ya cece shi a lokacin. A gefe guda kuma, Bava yana gyara motarsa domin shirya tafiya zuwa Shambala tare da Luke. Ashwat ya lura cewa Sumati na ƙoƙarin tserewa, tana jin tsoron cewa kasancewarta a wurin na iya jefa kowa cikin haɗari. Sai Ashwat ya lallashe ta ta zauna, ya yi mata jawabi mai ƙarfi game da alhaki da jajircewa. Luke da Pirava suka isa Shambala. Pirava ya buge masu gadi cikin sauri ya suma da su. Da ya hango haɗari na tunkarowa, Ashwatthama ya yi ƙoƙarin barin wurin tare da Sumathi, sai dai hanya ta toshe da wani mutum mai kama da shi. Suka fara faffatawa da juna, amma cikin ƙanƙanin lokaci, Ashwat ya fi ƙarfinsa. Daga nan ya gano cewa ba ainihi ba ne, hoto ne na hologram da Pyroa ta ƙirƙira. Sumathi ta yi ƙoƙarin tserewa, amma Pyroa ta kauce wa hare-haren Ashwat, ta kuma yi yunƙurin kama Sumathi. Ashwat ya cece Sumathi, ya jefa Pyroa daga kan gada. Sai dai Pyroa ya murmure saboda takalminsa na tashi sama. Ashwatthama ya buge Pyroa ƙasa da ƙarfi, takalminsa suka karye. Baji ta buɗe wuta, amma Ashwat ya tarwatsa ta, ya jefa Pyroa cikin wuta mai ƙuna. Sai Baji ta rikide zuwa kayan robot, ta kare Pyroa daga harshen wuta. A wannan lokacin sojoji suka iso domin taimakawa. Manas da jiragen yaƙinsa suka mamaye wurin. Pirava ya sake faffatawa da Ashwat. Sun yi gogarmaya mai tsanani. Sai Baji ta jefa Ashwat daga sama. Pyroa ya yi ƙoƙarin tserewa, amma Ashwat ya ja shi daga kan gada. Sojojin Manas suka shiga Shambhala, suka karya katangar kariya da wata babbar leza. 'Yan tawaye suka mayar da martani, suka harbo jiragen abokan gaba da shockwave cannon. Yaƙin ya ƙara tsananta. 'Yan tawaye suka yi amfani da babaran sama da garkuwa. Cikin rikici, Bava da Biji suka cece mata daga tarkace. Ashwat ya toshe wutan Pyroa, ya kuma ɗaure Biji har ta faɗi a filin daga. Manas ya sake harba leza. Ƙarfinsa ya rinjaye 'yan tawaye. An saka Sumathi a cikin jirgi domin a fitar da ita. Sai Mariam ta yi amfani da igoyin makamai ta saukar da wani jirgi. Da Manas ya gane Sumathi ba ta tsere ba, sai ya tarwatsa jirgin. Mariam ta faɗi ƙasa. Sumathi ta yi gudu, amma Manas ya kama ta da wani abin ƙarfe. Wani drone na 'yan tawaye ya saice Sumathi. Sai dai Mariam ta sake faffatawa da Manas. A ƙarshe an kashe ta. Drone ɗin Sui aka harbo, ta faɗo daga sama. Ashwat ya kama ta, amma ta samirke masa. Pyroa ya kama ta. Ashwat ya riƙe ƙafafunsa. Ya ja su duka zuwa kan gada. Ya buge Pyroa har ya suma. Sai wasu kayan kama suka maƙale Ashwat. Manas ya kama Sumathi, ya tafi da ita cikin jirginsa. Ashwat ya yi ihu cikin takaci. Itaciyan sarki yana ƙunawa. Ganyen da ya fado ya sauka a sandarsa. Sandar ta fara haskawa, sai aka bayyana cewa Pyroa shine sake haihuwan Kara, ɗan uwan Ashwat daga tsohon yaƙi. Da ikon sandar ya buɗe, Pyroa ya harba wuta zuwa jiragen abokan gaba, ya tsayar da waɗannan da hannunsa, ya jefa su baya, ya toshe dukkan harfofin da ke zuwa masa, ya lalata jiragen da ke kewaye gada. Ashwat ya tambayi yaƙin ƙarshen tsohon zamani, yayin da Manas ke cika makamin babbar bindigarsa. Pyroa ta yi tsalle, ta toshe harfin, ta kashe Manas da sandar. Ikon sandar ya rushe dukkan jiragen abokan gaba. Pyroa ya sece Sumathi kafin gadar ta rushe. Gadar ta faɗi ƙasa. Bava ya koma yanayinsa na alƙawari. Bai san abin da ya faru ba. Ya shiga cikin Biji domin su sece tare da Sumathi. Ashwat ya kuɓuta daga kamun da aka yi masa. Ya yi ƙoƙarin ba su hanyar tserewa. Bayan faffatawa, Biji ta kunna akaran ƙarfinta. Suka tashi sama suka tsere. Ashwatthama ya tambayi ranar da ɗan uwansa Kara ya cece shi a tsohon yaƙi. Lokaci ne da Ubangiji Krishna ya annaba ta dindade. A ƙarshe, labari ya koma cikin wani babban girni. Bonnie ta bai da Yasin dagon ruwan magani kaɗan da suka samu daga Sumathi. Yasin ya allaje da shi, ya ji wani sabon ƙarfi yana shiga jikinsa, ya sake zama matashi, ya kuma kama baƙa mai allamara ba tare da ya ji tsafi ba.